Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwan muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Saudat na tsugune a bakin wajen wanke-wanke take. Tana wanke kayan da suka ci abincin rana. Sai Salma da Binta da ke gefenta suna wankin uniform ɗinsu da yake gobe Friday. Umma tana bakin murhu tana saka ɗan waken da za su ci da daddare. Kamar daga sama suka ji an hankaɗo ƙofar gidan. Ta faɗi. Dama duk ruwa ya yi wa ƙofar duka, ba wani ƙwari ne da ita ba. Mom ce ta fara shigowa, ko mayafi babu jikinta, daga ita sai wata dakakkiyar Saude abaya black da wasu arnayen stone. Duk jikinta masu shegen ƙyalli da ɗaukar ido. Mayafin rigar ta naɗe shi da gashin kanta. Bayan ta Jalila ce yayar su Khalil, tana sanye da wata gown da wani ɗanyen Swiss lace mai shegen tsada da wani ƙaramin mayafi da handbag ɗinta. Saurin miƙewa Saudat suka yi suna kallon su da fuskar su wadda babu mutunci ko ɗa'a a tare da su. Zee ce cikin wasu shegun riga da siket na atamfa, sai bayan ta police mace da namiji. Mom ta tsaya tare da bin gidan da kallon wulaƙanci da ƙasƙanci. Wani irin tantirin ɓacin rai turnuƙe a fuskar Mom da haushi da ɓacin rai. Khalil ya rasa wacce zai aura sai 'yar wannan gidan? Shi akan wannan yarinyar ya ƙi ya so Zee? Amma gaskiya Mom, Khalil ya cuce mu, sai na ci mishi uba. Ya rasa 'yar ina zai kwaso sai 'yar wannan kangon? Jalila ta faɗa cikin ɓacin rai da takaici tare da ƙyamar gidan. Officer, ku kama ta. Mom ta faɗa cikin ɓacin rai tana nuna Umma da ke tsaye hawaye ya fara wanke mata fuska na ganin zallar wulaƙanci da tozarci da ake shirin yi musu. Cikin buga tsawa Zee ta kalli 'yar sanda ta ce, "Aka ce ki kama ta." Ja da baya Umma ta fara yi tana hawaye yayin da Binta da Salma suka saki kuka cikin baƙin ciki. Ita kuwa Saudat zuciyarta ce ta ji tana wani irin suya tana tafasa. Su Salma ne suka sha gaban Umma suna kare ta. Cikin kuka Binta take faɗin, "Ku su waye? Me muka yi muku? Ku rabu da ita." Wani irin jifa Jalila ta yi da Binta ta faɗi ƙasa, bakinta ya fashe, ta saki wata irin ƙara. Yayin da 'yar sanda ke shirin sanya wa Umma ankwa, ta ji an danko hannunta. Cikin tsananin ɓacin rai ta wurgi da ita baya. Ta shiga gaban Umma cikin ɓacin rai ta ce, "Ba za ta je ko ina ba, babu abin da ta yi muku." Wani irin mahaukacin mari Zee ta ɗauka ta ɗauke ta da shi. Sai dai kafin ta ajiye hannunta ita ma Saudat ɗin ta sauke mata nata cikin ɓacin rai mai tsanani. Wata irin ƙara Zee ta saki domin ji ta kamar an ɗauke mata fuska gaba ɗaya daga jikinta. Wata kururuwar ashar Mom ta saki tare da kallon ɗaya ɗan sandan ta ce ya kama su gaba ɗayansu ya tafi da su, sai sun ga gatansu. Suna isa police station aka watsa su su duka cikin cell tare da buɗe files aka sharara sharri akan sun yi wa Zee duka har sun ji mata rauni a fuska. Suna ji suna gani aka garkame su. Yayin da Mom ta yi amfani da kuɗi da power ta akan duk wanda ya zo kar a saurare shi. Umma da su Binta kuwa kuka kawai suke yi cike da takaicin tozarcin da aka yi musu. Ita kuwa Saudat idanuwanta a soye, ranta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci na mugun sharrin da aka yi musu. Su da aka zo har gida aka ci zarafinsu, aka keta musu haddi, amma su ake yi wa sharri. Wani numfashi ta ja da take ji kamar ta haɗiye zuciya saboda ɓacin rai. Kallon su Umma ta yi da har lokacin kuka suke mai ban tausayi. Yanzu shikenan saboda ba su da kuɗi shine aka yi musu wannan tozarcin? Wasu hawaye masu ɗumi ne ta ji sun zubo mata cikin matsanancin kuka ta ce, "Umma, kin ga abin da nake gudu tun farko ko? Binta, ke ce mai cewa ina da taurin kai, na ƙi amincewa da shi. Kin ga irin abin da nake tsoro faruwar shi ko?" Kasa ƙarasa ta saboda kukan da ya ƙwace mata har tana shiɗewa. "Ba laifinki ba ne Saudat, irin tamu ƙaddara kenan. Na san cewa Allah ba azzalumin sarki ba ne, zai saka mana wannan tozarcin da aka yi mana." Umma ta faɗa cikin matsanancin kuka. Kwanan su 3 a station ana tsare da su akan laifin da ba su ji ba ba su gani ba. Gashi ko dabba bata zo musu ba. Ga sauro ga ƙazantar da ke cikin cell ɗin.
Duk wanda ya gansu sai ya tausaya musu. A ranar da suka cika na kwana 3 ne wani ɗan uwan baban Saudat da ke Dawakin Kudu maƙwabta suka yi mishi waya suka sanar da shi halin da ake ciki. A ranar ya taho tare da ɗan shi. Da ƙyar 'yan sandan suka saurare su, sai dai sun hana ba da beli saboda umarni ne daga DPO. Babu yadda ba su yi ba, suka ce sai dai a jira mom su zo tare da ita Zee ɗin. Da suka zo wani kallon tsana da kyama suka bi Baba Nuhu da shi kafin su shige ofis ɗin in charge na station ɗin. Baba Nuhu suka bi bayan sa, nan mom ta murje idanu tana yi musu zagi da cin zarafi iyakar son ranta. Bayan kuɗi har 50,000 da suka ce sai an biya na marin da Saudat ta yi wa Zee da dukan da suka ce ta yi mata. Babu kalar roƙo da Baba Nuhu bai yi ba, amma mom ta ce ba za ta saurare su ba. Daga ƙarshe dai baran-baran suka yi tare kuma da tsare su Baba Nuhu. Saboda marin da ɗanshi Aminu ya yi musu. Suna ji suna gani aka ƙi fito da su. Jirgin su ne ya sauka, sanye yake da wani blue ɗin yadi ash kala wanda ya masifar ƙarawa fatar shi da ke ƙyalli hutu kyau. Ya sanya dark ɗin tabarau tare da ash ɗin takalmi. Ga wani rantsatsen agogo da ke ɗaure a hannun sai ɗaukar ido yake. Fuskar shi sam babu walwala, kana ganin shi ka san akwai damuwa a tare da shi. Duk da cewa fatar shi ta nuna hutu da jin daɗi. Amma hakan bai hana shi faɗawa ba saboda kwana ɗaya da yini ɗaya yana kiranta amma baya samun ta. Tunda suka tafi Maiduguri shi da Amir wajen family ɗin daɗin shi game da maganar auren shi da daɗi ya tura shi, yake kiran wayarta amma baya samu. Direban da ya zo ɗaukar su na ganin su ya saurin buɗewa. Kyakkyawan dattijo wanda hutu da jin daɗi ya ƙi bayyana tsufan shi. Bayan Sid ya buɗe mishi yana miƙo mishi gaisuwa cikin sakin fuska, tsohon wanda yake yaya wajen daɗi mai suna Dadi Bashir ya miƙa direba hannu. Ba ƙyama ba komai suka gaisa kafin ya shige motar. Khalil ya zaga gefen shi ya shige, shi ma Amir ya zaga kusa da direban ya zauna. Suman kuwa na falo ita da Zee sun ware music suna ta hira suna shewa ganin plan ɗinsu ya fara tafiya daidai. Sam ba su ji shigowar mota ba sai shigowar suka ji cikin falon. Dadi Bashir cak ya tsaya da wata silba ɗin sanda a hannun shi yana ƙarewa mom kallo. Fuskar shi a haɗe kamar ba shi ya gama fara'a a airport ba. Zabura mom ta kamar ta ga mala'ika don ganin shi ta san ba mutum domin ganin shi dan ta san ba mutunci ne da shi ba. Tun asali dama shi take shayi domin kaf family ɗin daɗi ba sa ƙaunar ta. Dan ita ta raba su da ɗan uwansu, don ma sun a tsaye suke. A'a Alhaji, kai ne a tafe? Sannu da sauka, ta faɗa cikin duburburcewa ta fara neman mayafi ta yafa a kanta domin ko ɗan kwali babu a kanta. Ita kuwa Zee kuri ta da idanuwanta a kan Khalil, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri saboda wani irin azabar kwarjini da haiba da ya sake yi mata. Ya yi kyau, shi ne abin da Dadi Bashir ya faɗa yana neman wajen zama. Kai Ibrahim, kashe wannan gangar dujal ɗin da suka kunna, ya faɗa cikin muryar manya masu kuɗi da sarauta yana nuna TV ɗin da sandar hannun shi. Remote ya ɗauka ya kashe sannan ya koma ya zauna yana kallon mom da duk ta kicin kicin da ranta. Lalle kenan haka gidan Hassan ɗin ya koma kenan. Ya yi kyau. Ya kuma faɗa yana gyaɗa kai. Sannu da zuwa Alhaji. Rufe mini baki Ramlatu. Haka kika sake lalata gidan kenan? Ita kuma wannan diyar wace mara mutuncin ce? Ya faɗa yana nuna Zee da sanda. Baki Zee ta turo cikin ɓacin rai tana magana ƙasa-ƙasa. Mom ta kalle ta tare da ɗan zungurinta cike da inda-inda ta ce, "I dama ita ce yarinyar da Khalil yake nema." Dakata na ji, ko kuma ita ce yarinyar da kike nema masa ko? Ya katse ta. Amir ya miƙe yana ɗaga waya wadda ta ƙarya ce. Ya yi hakan ne kawai saboda ya ba su waje don ba maganar shi ba ce. Ramlatu kenan, ke nake saurare. Dad ya kuma faɗa mata a hankali. I dama, sai kuma ta shiru cikin ɓacin rai. A zuciyarta tana tunanin irin abin da za ta yi wa Khalil na ɗauko mata wannan shegen tsohon mai shegen izzar tsiya. Ke tashi ki bar nan wajen, ya faɗa yana nuna Zee fuskar shi a ɗaure.
Baki zai ta turo tare da wani harbin iska ta bar wajen ranta a matuƙar ɓace. Da kallon tsana da haushi tare da ƙyama Khalil da Dad suka bi bayanta da shi. Yanzu wannan abin kike shirin kwaso wa kanki da kanki ko? Dad ya faɗa cikin ɓacin rai. Ƙasan mom ta da kanta tana magana ƙasa-ƙasa. Ya yi miki kyau Ramlatu, ki yi abin da kike so, lokaci kika samu. Amma ki sani daga rana irin ta yau mun daina zuba miki idanu kina yin abin da kika ga dama akan ƴaƴan ƴan uwa akan ƴaƴan ɗan uwanmu. Duk wannan rashin mutuncin da kike ƙulla na sani muna da labarin shi kaf. To ta ƙare daga yau ba sai gobe ba. Ni Alhaji Bashir Maina da kaina za na nema Ibrahim auren yarinyar da yake so. Saurin dago idanuwan da ta yi tare da zaro ido ta ce, "Me?" Cikin tsananin ɓacin rai. Shigowar Lubna falon daga ita sai siket da top ɗin riga mai gajeren hannu sai siririn mayafi da ta rufe gashinta da shi. Hannunta ƙaramar jaka ce mai kyau sai wayarta da kiɗin mota tana kaɗawa. Turus ta lokacin da idanuwanta ya faɗa cikin na Dad Bashir. Ƙoƙarin zame mayafin kanta ta fara yi, wanda ya daka mata tsawa tare da yi mata umarnin zuwa gaban shi. Daga kusa da kafar mom ta tsuguna ta ce, "Dad, barka da zuwa." Ta faɗa kamar wata mara gaskiya tana sake kallon shi. Ya yi kyau Lubna, daga ina kike a haka kamar wata tsohuwar karuwa? Dad, daga sabon shop ɗina nake. Ya yi kyau, tashi ki je zan neme ki ke ma. Gabanta ya ɗan faɗi ta ɗago idanuwanta ta ɗan kalle shi. A sanye ta miƙe za ta bar wajen ta jiyo muryar shi cikin isa ya ce, "Wannan sarƙar da ke ƙaurinki ta mece ce?" Kallon sarƙar gwal ɗin da take ƙafarta ta yi sannan ta ɗaga mishi kai jiki babu ƙwari ta bar wajen. Kai Ibrahim, tashi mu je gidan su yarinya. Am Daddy, na ce ka bari ka huta mana. Ba na son dogon jawabi, ina so na je a gama komai kafin zuwa jibi insha Allah. Ya faɗa yana miƙewa. Mom kallon Khalil ta yi ta watsa mishi wata irin harara mai cike da haushi. Ya yi saurin yin ƙasa da idon shi. Da sauri mom ta miƙe ta shige ɓangarenta tare da zubewa a falonta tana ƙoƙarin jan numfashi da rarrashin zuciyarta kar ta aikata komai cikin garaje. Dole zuciyarta na buƙatar rarrashi don ta samu damar tarwatsa komai cikin sauƙi. Miƙewa ta ta buɗe firij ta ɗauko robar ruwa mai sanyi ta kafa bakinta ta sha. A fusace Zee ta hankaɗo labulen falon ta shigo. Mom ta ɗago idanuwanta wanda suka fara kaɗawa ta zuba shi cikin na Zee da kana iya hangon zallar rashin mutunci da ɓacin rai a cikinsu. Saurin daidaita natsuwarta mom ta yi. Mrs. Maina, waye wannan da ya zo yanzu yake ta faman yi mana faɗa? Ke Zainab, me yasa har kullum ba kya cin ribar abu ne? Excuse me, Mrs. Hassan Maina. Kin ce ba na cin ribar abu. To ke ma ba kya cin ribar zama da mutane. Dan ke ce da kanki kika je har gidan ubana kika neme ni. Yi min shiru da Allah. Mom ta faɗa cikin daka mata tsawa da hayyakowa tana jifa da robar ruwa hannunta. Idan na zage ki za ki iya duka na ne? Ba na son shirme fa, Zee ta faɗa. Tana jan wani dogon tsaki cikin ɓacin rai ta bar mata ɗakin. Ita kuma ta tsaye baki buɗe tana kallonta. Washe gari bayan fitar su daga station ɗin, suna zaune a tsakar gida an shimfiɗa musu katuwar tabarma. Dad ne tare da abokin shi da ke zaune a Kano, sai Malam Nuhu da Umma a gefe tana sauraron ban haƙurin daga bakin su Daddy. Umma ta goge hawayen da ya zubo mata da gefen hijabinta sannan ta ce, "Dukkan abubuwan da suka faru ƙaddara ce wadda mun san ba za mu taɓa ƙetare ta ba. Amma ina neman alfarma guda ɗaya game da maganar Saudat da Ibrahim. Don Allah a barta." Kai Malam Nuhu ya gyaɗa tare da ɗorawa da cewa, "Maganar gaskiya shine abin da kika faɗa Hannatu. Tun da gashi tun daga farko an fara samun irin wannan matsalolin. Gwamma a datse matsalar tun kafin ta yi nisa. Allah ya haɗa kowa da rabon shi domin sabida Allah fa Alhaji mu dai ba mu da ƙarfin da za mu iya da wannan rigimar. Ko ya kika ce Hannatu?" Ya ƙarasa faɗa yana duban Umma. Umma da idanuwanta ke ta zubar hawaye ta ɗaga mishi kai cikin muryar dauriya saboda kuka ne yake son ya kubce mata. Ta ce, "Wannan ita ce shawarar da muka yanke. Saudat sab ba tsarar Ibrahim ba ce." Alhaji Shitu abokin Dad ya numfasa tare da gyara zama ya fuskance sosai sannan ya ce, "Tabbas abin da kuka yi shine abin da duk wasu iyaye da suka san darajar kansu da ta 'ya'yansu za su yi. Amma ku sani yaran nan suna son junansu.
Kuma shi lamari na aure kowanne da akwai irin nashi ƙalubalen da yake zuwa. Ba ma iyakar aure ba, duk wani aiki na alkhairi ɗan adam idan ya ɗauki niyyar yi, to sai shaiɗan ya yi ƙoƙarin shiga lamarin ya kawo wani tsokaci a ciki. Abin da nake so ku gane a nan shine kar mu yi gaggawa a cikin wannan lamari. Mu haɗu gaba ɗaya mu yi haƙuri, kar mu yanke shawara ba tare da nazarin abin da zai je ya dawo ba. Domin shi lamari na aure ba ƙaramin abu ba ne da za mu yi saurin shiga tsakani. Ku duba lamarin da kyau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.